Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kai Ne Sirrina, wanda Maman Shakur ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna muna subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sana ku mana sharing. Kai Ne Sirri Na, kashi na 16. Barak ya riƙe hannunta ɗaya gam yana sauƙi ajiyar zuciya yayin da ta ɗora ɗayan hannun nata akan Rufaida tana shafa a gashin kanta kaɗan kaɗan. Da asuba ya fita ya yi sallah a masallacin da ke wajen private asibitin. Bayan ya dawo ne ya tarar da Mom zaune kan dadduma ta idar da nata sallah. Ya gaida ta, ta amsa kafin ya duka ya sumbaci goshin Rufaida a hankali ya ce, "Morning, baby na." Buɗe ƙofa aka yi aka shigo. Dokta ne da waɗansu nurses suka buƙaci a basu wuri su duba Rufaida. A tare Mom da Barak suka fita. Fitar su ke da wuya suka tarar da Dad a waje wurin ciki ciki. Suka tarar da Dad wurin ciki ciki. Barak ya gaida shi, "Morning, Dad." Bai jira amsar shi ba ya bar wurin da sauri. Ɗan restaurant ɗin da ke wajen asibitin ya shiga ya zauna. Waitress ta zo ta tambaye shi me yake so. Da ƙyar ya ce kofi. Yana zaune yana jiran kofin da bai ma jin zai iya sha ba. Ya ga Mom da Dad sun shigo wajen shi. Suka zo suka ja kujera biyu suka zauna. Da sauri Barak ya tashi zai bar wajen, Mom ta yi magana, "Koma ka zauna." Ya koma ya zauna. "Saboda babanka ya hana ka ka daki tsohuwar that is old enough to ta haife ni shine kake fushi da shi? Haba son, haka na tarbiyantar da kai?" Barak ya girgiza kai. "I'm not angry, Mom, ba na fushi. Kawai abin yi min ciwo ne yadda Dad ya bar matar da ta kashe min ɗa walk out from my house free. Ya min ciwo sosai. I want justice to be served. I wanted to interrogate her yanda zan san wanda ya nuna mata gidana, 'cause that old woman ba za ta iya kawo kanta Abuja ba. Someone must be behind all this, someone that hate me and Rufaida. Ko ma wane ne, I want them to pay. I want them to pay that. Ba na son Rufaida to face any more problem in her life. She is under my custody." Ya ƙarasa maganar muryar shi na rawa sosai. Dad ya ɗora hannun shi akan na Barak. "Komi ya wuce, son. Babu wanda ya isa ya cutar da kai ko amfanar da kai a duniyar nan sai Ubangijinka ya so ya kuma ba su iko. That is the fact. Komi ya faru ne saboda tun fil azal Allah ya kaddara hakan. Ina tare da Amma, securities ɗinka suka kira ni wai suna ta kiran numban ka a kashe. I have to come, something is wrong. Sun ji kukan Rufaida. Na tambaye su tana tare da wani ne, suka ce min eh, kakarta ta zo. Ina jin haka na miƙe tsaye a ruɗe, na kashe wayan na ɗau car keys, amma ta bi bayana. Muna zuwa muka ga ƙofa a buɗe, shine muka bi ta ƙofar baya ta kicin. Na ga kana shirin dukanta, which is wrong. Barak, learn to forgive and forget. Komai ta yi ita da Allah, ya wuce. Na fi ka jin zafin abin da ta yi ma ‘yata, na fi ka son jikana da ta kashe, amma Allah da ya bamu shi zai sake bamu wani." Ya shafa kumatun Barak. "Ka manta da zancen tsohuwan nan and be happy, my son. Allah zai bani wani jikan very soon." Mom ta ce amin, yayin da Barak ya ce, "I love you, Dad." Dad ya ce, "Love you too, son. Allah maka albarka." Tare suka sha kofi, sai labari Dad da Mom ke bashi na ban dariya saboda ya dan saki. Hakan ya faru, ya dan sake kaɗan suka tashi suka koma cikin asibitin. Ƙarfe 4:10 na yamma, Dad da Mom da Amma ne a ɗakin Rufaida suna hira sama-sama. Dokta ya ce musu jikin da sauƙi, Halama ta farka yau. Halama ta farka a yau. Yayin da Baraka ya fita haraban asibitin shigo da bakin shi na Lagos don sun dan bata. Shigowa asibitin suka yi parking a inda aka tanada na parking. Barak ya ƙaraso wajen da waya a hannun shi yana murmushi a natse. Fitowa suka yi daga motar, Barak ya karɓi ƙaramin yaron daga hannun matar yana murmushi. "Ummi, ina yini?" Ta amsa a fara'ance.
Ya juya ya miƙa wa Alhaji hannu suka gaisa. "Barista, ya mai jikin ne? Hope ta ji sauƙi?" "Alhamdulillah sir, ta ji sauƙi. Unfortunately, we lost the baby." Allah da Alhaji da Umma suka nuna damuwarsu, suka yi mai addu'a, "Allah kawo rayayye. Allah ya sa mai ceton ku ne." Baraka ya murmushi ya da ya fi kuka ciwo, ya riƙe hannun ƙaramin yaron da ke tsalle a jikin shi, yana ƙoƙarin cire mai gilashin idon shi, ya ce, "Amin, na gode." Sai kallon yaron hannun shi yake, ya ga kamar yaron da na Rufaida ya ɓaci. Amma ta buɗe bayan motar ta ɗauko wata ƙatuwar ledar shopping ɗin da Alhaji ya musu, ta bi su a baya. Baraka ya sa hannu ya buɗe ƙofar ɗakin da Rufaida ke kwance. "Bismillah sir." Ya shiga cike da ya ɗauke da yaron. Alhaji da Hajiya na biye da shi. Baraka ya ce, "Mom, Dad, meet my client, the one I told you about, wanda yar shi ta ɓace almost 2 years." A karas karan zubewar abu wanda har sai da yaron hannun Barak ya firgita, yasa Barak kasa karasa maganar shi, ya juyo da sauri ya ga Alhaji da Umma suna kallon Rufaida, yayin da Umma ta ɗaga hannu ta da ke rawa ta nuna Rufaida ta ce, "Rufaida." Bata ƙarasa kiran sunan ba ta baya lu za ta faɗi. Alhaji ya riƙe mata hannu da sauri. Dad ya tashi daga kan sofan da yake Allah ya ɗora ta a kai da yake Alhaji ya ɗora ta a kai, kowa ya miƙe tsaye, amma ta ɗauko goron Eva water. Amma ta ɗauko goron Eva water mai sanyi ta miƙa wa Alhajin, ya buɗe ba Umma ta sha kaɗan, tana nuna Rufaida da hannu. Barak da ke ɗauke da yaron su a hannu ya juya don ganin abin da Umman ke nunawa. Ganin Rufaida ya sa ya dawo da kallon shi gare su a natse ya ce, "Umma, ita ce matata Rufaida, me yasa kike nuna ta?" Alhaji ya miƙe tsaye ya share ɗan guntun hawayen idon shi. "Ita ce Rufaidan da na faɗa ma case ɗinmu a kanta, wallahi ‘yarmu ce. Rufaida ‘yarmu ce, Dad." Barak amma da mom suka haɗa baki a lokaci ɗaya suka ce, "What?" Umma ta ɗaga kai cikin kuka ta kalle ta ce, "Wallahi ‘yarmu ce Rufaida, baby na, I miss you." Ta tashi za ta je wurin gadon. Baraka ya tsaya a gabanta. "Don't touch my wife ma. In ma turo ku akai, ku tafi, ku tafi. In ma set up ne to it will not work, 'cause Rufaida iyayenta sun mutu. A Minna parent ɗinta suke aiki, amma asalin su 'yan ƙauyen Gujungun ne na jihar Jigawa. Gini ya faɗo ma iyayenta, ni da kaina na je na karɓo kuɗin da gwamnati suka ba duk family da ginin ya faɗo masu. So you guys should cut the drama. I respect you a lot, Alhaji. Ku bar min matata ta huta. Why so much hate?" Kowa ya tashi. "Rufaida, everything Rufaida. Wani laifi 'yan yarinyar nan ta yi that deserved all this wahala? You guys get out of this hospital before I call security." Ya mika ma Alhaji yaron. Umma ta tsugunna ta fashe da kuka sosai. Alhaji ya ce, "Wallahi, wallahi Barak, yar mu ce, ita ce Rufaidan da muke ta nema." Barak cikin ɗaga murya ya ce, "I know it's all a set up. Idan ita ce Rufaida, ku me yasa baka taɓa nuna min hotonta ba duk zuwa na gidanku?" Alhaji ya shiru ya kasa magana, ya ga yar shi amma ana ƙaryata shi. Da ƙyar ya tattaro ƙarfin shi ya ce, "Don girman Allah ka yarda da mu Barak, wallahi yar mu ce. Ban taɓa tunanin nuna ma hotonta ba, but look, ina da hoton Rufaida a cellphone ɗina." Barak ya ce, "I don't want to see. Just get out of this hospital now." Idanun Baraka ya ja don duk a tunanin shi wata kullalliya aka kulla. Umma ta ƙara fashiya da kuka, ta kama kafar mom ta ce, "Hajiya, Hajiya, wallahi yar mu ce Rufaida na ce, Rufaida na ce, kice ya bar mu maganta." Mom ta girgiza kai. "Hajiya, batar fuska kika yi. Rufaida nan iyayenta sun rasu, don Allah ku tafi. Ku rabu da ita ta arziki. In ma turo ku akai, mun gane ba zai yi aiki ba, ku tafi." Umma ta ki tashi, Alhaji ya ki matsawa, yaron hannun shi na kuka. Sai a lokacin Dad ya yi magana. "Alhaji, wannan ba ita ce Rufaidan ku ba. Ku tafi kafin a kira security, ba ma son tashin hankali." Baraka ya ɗaga murya yana kira, "Security, security!" Umma ta ƙara kecewa da kuka, yaron hannun Alhaji ya fashe da kuka. Hayaniyar da ya cika ɗakin da koke-koke ya sa Rufaida ta fara motsi. Kafafunta suka fara rawa, a hankali ta ce, "Wayyo mommy, Uncle B, Duduwa. Da sauri kowa ya juyo inda take. Barak ya ƙarasa wajen da sauri, ya riƙe hannunta a hankali ya ce, "Baby, ni ne, open your eyes." A hankali ta buɗe ido tana ganin Barak, ta kankame shi tana kuka sosai. "Za ta dake ni, please ka ce karta dake ni, Uncle B, ba na son duka." Barak ya cire ta daga jikin shi, ya sa hannu share mata fuska ya ce, "Hey, calm down, look, ni kaɗai ne, sai Mommy da Daddy da kuma Amma. Babu wanda zai dake ki, ba zan ƙara bari a cutar da ke ba." Da ƙyar ta iya maimaita abin da ya ce saboda zafin da ta ji cikinta na mata. Ta ce, "Mommy." Barak ya girgiza mata kai, "Yes, Mommy ta zo tun jiya." Matsawa gefe ya yi, Mom ta bayyana a gabanta tana murmushi. Rufaida ta buɗe ma Mommy hannu tana son ta rungume ta. Da sauri Mom ta rungume ta. Sai a lokacin idanun Rufaida ya sauka kan wata 'yar mata a tsugunne, idanunta hawaye shaɓe shaɓe, sai kallonta take da wani mutumi yana ɗauke da yaro, shi ma sai kallonta yake. Ta ɗago da kanta daga jikin Mom tana kallon mutanen da bata sani ba. Mom da kowa da ɗakin ya bi Rufaida da kallo. Umma a hankali ta ƙara matsuwa jikin gadonta, ɗaga hannu tana ƙoƙarin taɓa Rufaidan. Da sauri Rufaida ta shige jikin Mom ta ɗan yi ihu. "Mommy, wace ce wannan? Me yasa take kuka? Me yasa ita da wancan suke kallo na?" Kafin Mom ta magana, Ummi ta riga ta ce, "Rufaida, ni ce mominki." "Umma, kin manta ni? Kin manta ni, Rufaida?" Umma ta tashi da sauri ta riko hannun Alhaji ta ce, "Kin ga Daddy, kin ga daddyn ki shi ma, kin manta shi?" Rufaida ta girgiza kai. "Ni dai ki daina kuka, ga Mommy na nan. Asalin Amma na da Abba na sun rasu." Idanunta ya kawo ƙwalla. Baraka ce, "Look sir, ku fita daga ɗakin nan. Kun ga bata da lafiya, kun dai ji ta faɗi muku da bakinta bata san ku ba." Sai da aka kira security sannan Alhaji da Umma suka bar asibitin. Da ƙyar Alhaji ya kwantar ma da Umma hankali ya ce, "Alhamdulillah ma mun ganta, mun kuma san tana hannu nagari masu ji da ita, masu santa. Matsalar da tambayar ɗaya ce tak: me yasa Rufaida ta manta da mu? Me yasa?" Da ƙyar suka kai hotel ɗin da suka sauka. Abba ya kira ƙanin shi da suke Kano ya sanar da su an ga Rufaida amma an hana su ita. Kowa ya hau murna, suka yi alkawarin za su zo gobe da safe Abujan, za su zo gobe da safe Abujan. A yi ta a waje dole, a yi ta dole su ji daga gare su. Ya kira amintaccen mai gadin shi da yake yana da makullin gida, ya ce ya shiga ɗakin Rufaida ya buɗe wardrobe ɗinta, ya kwaso albums ɗin hotunan su duka da kayan makarantarta da jakar makarantarta, ya haɗa su waje ɗaya. Gobe zai turo wani abokin shi a kai shi airport, ya zo Abuja ya riƙe katin zaɓen shi don za a tambaya. Mai gadi ya amsa da to. Alhaji ya shiga gida ya haɗa komai tsaf don shirin zuwa Abuja gobe, sai murna yake zai shiga jirgin sama. Yau babbar rana ce ga Alhaji, Umma da 'yan uwansu har da mai gadi. Misalin 12 na rana kowa ya iso da duk all evidence da shaidun da suka nuna cewa Rufaida 'yarsu ce. Manyan motoci biyu suka cika aka tafi asibiti da shi. Ko da suka isa ba a bar su sun shiga ba, wai ba visiting hour ba ne. Suna tsaye sai ga Daddy ya zo zai wuce. Alhaji ya mai magana ya tsaya, suka gaisa, sannan suka ja Dad gefe ɗaya. Tiryan tiryan yayan Alhaji ya ma Dad bayanin komai tare da nuna mashi hotunan Rufaida tun tana karama har girmanta. Da ƙyar suka samu Dad ya yarda da su, sai da shi ma tashi tambayar ɗaya ce: me yasa Rufaida ta manta da su? Me yasa ta manta da iyayenta? Sai a lokacin ƙanin Alhaji ya magana ya ce, "Ina ga aljannu ko sammu ne suka shafi Rufaida, don mutum baya manta iyayen shi haka in ba dai matsalar ƙwaƙwalwa ya samu ba. Na taho da magani da addu'o'in da zan mata, insha Allahu za mu ji gaskiyar abin, komai zai warware." Da ta ce, "Shikenan, bari na kira muku Barak sai na nemi sallama wurin likita don mu tafi gida ai komai a can." Suka yi ma Dad godiya sosai. Dad ya shiga ɗakin ya tarar da Barak na ba Rufaida tea tana sha a hankali. Mom na ban ɗaki. Amma ta tafi gida ya yi musu abinci. Da sauri Rufaidan ta kawar da kai ganin Daddy ya shigo. Murmushi Dad ya kalli Barak, "Ana neman ka a waje, son." Barak ya amsa da to. Dad ya juya ya fita, ya ci gaba da ba ma Rufaida tea. Ture cup ɗin ta yi ta ɗan yamutsa fuska, "I'm okay." Barak ya ajiye tea a gefe. "Sai na miki ɗure tunda baki cin abinci yanzu." Tashi yayi daga kan gadon ya tsuguna ya ma Goshinta kiss, "I love you, baby na." Ya juya zai fita, har ya buɗe ƙofa ya tsaya yana kulle boturar rigar shi, ya ji muryar Rufaidan ta ce, "Uncle B." Da sauri ya kalle ta, "Na'am, baby na." Hannuwanta ta rufe fuskarta da shi, "I love you." Kulle ido ya buɗe kafin ya sa hannu ya mitsili kan shi, so ba mafarki yake ba. A hankali ya ce, "Me kika ce?" Ta juyar da kai tana murmushi. Mom ta fito daga bayi, tsayawa yayi a gaban ƙofa yana kallon ta. Mom na zama a gadon, Rufaida ta tashi da ƙyar ta rungume mom, fuskata na kallon Barak, ta buɗe baki ta furta mai, "I love you." Lip ɗinta ya karanta ya gane abin da ta faɗa. Fita ya daga ɗaki yana murmushi da sai da duka haƙoran shi suka bayyana. Ko da ya ga su Alhaji ne, ya juya zai koma. Umma ta ce, "Dan girman Allah Alhaji, dan girman Allah Barak, ka tsaya." Bai musu ba, ya tsaya. A hankali kowa ya gabatar mai da iya gaskiyarsu da hotunan, ya kuma ƙara ganin kaman da Rufaidan ta yi da Rayyan ƙaninta, but still ya ce, "Alhaji, mu shiga asibitin nan a yi DNA test." Dad da ke ƙarasuwa ya ce, "Son, shiga mota mu tafi gida." Barak ya juya ya ga Amma riƙe da Rufaida da ke tafiya da ƙyar. Barak ya ce, "But Dad." Dad ya katse shi, "No but Barak, it's time to know the actual truth. It's time da za mu san me yasa that old woman hate Rufaida sosai. Let's go." Kowa ya shiga mota. Rufaida na jin mom tana numfashi da ƙyar, ita yanzu tsoron mutane take ba na wasa ba. Babban falon Daddy aka sauke bakin Dad, Mom, Amma, Barak, sai Rufaida da ya riƙe mata hannu gam kamar za ta gudu. Bangaren su Alhaji kuwa, daga shi sai Umma, sai babban wanshi da kanan shi biyu da mai gadi a gefe. Ba abin da suke yi sai kallon Rufaida. Rufaida ta riƙe hannun Barak gam kamar za a sace ta. Dad ya kalli kanan Alhajin ya ce, "Bismillah." Mutumin ya kalli Rufaida ya ce, "Zo, zo, Alkur'ani mai girma zan karanta a kanki." Rufaida ta riƙe Barak gam tana kuka. Barak ya ƙara riƙe ta, shi ma ba ya son ta je don shi bai yarda da abin da za su yi ba. Dad ya kalli Rufaida ya ce, "Daughter na." Ta kalle shi ya ce, "Je ki." Da taimakon Barak ta iya tashi, ya kai ta a gaban malam ya zaunar da ita, sannan ya koma wurin shi ya zauna. Mutumin ya yi ista'aza da basmala cikin ƙira'a mai daɗi. Cikin kuka Rufaida ta ce, "Don Allah tsaya, wallahi ni bana son karatun da kake min, yana tada mini da hankali." Mutumin ya ci gaba da ba tare da ya saurare ta ba. Rufaida ta ƙara fashiya da kuka tana miƙawa Barak hannu, jikinta ko ina rawa yake. Barak ya kamar zai tashi, Dad ya balla mai harara, ya koma ya zauna. Karatu ya yi karatu, ayoyin Allah sun soma ratsa kan Rufaida. A hankali ta sulale ta kwanta a ƙasa flat, idanunta suka kankance. Barak ya zabura ya tashi, mom ta zubar ta zaunar da shi, ta riƙe mai hannu. Mutumin ya kalli su Dad, "Dama na ce da abin da aka ma yarinyar nan sammu ne, yanzu kuma zan karya shi da izinin Allah. Sammun zai koma kan wanda ya mata." Kowa ya shiru. Mutumin ya ɗauko jakar shi, ya ɗibi garin tafarnuwa da wani baƙin magani da garin habbatus sauda, ya haɗa ya sa ma Rufaida a baki. Ya ɗiga ruwan Zamzam su so uku a bakinta, ya haɗe mata a bakin, ya rufe ya matse hancinta na ɗan sakanni, sai da ya ga ta haɗiye sannan ya sake ta. "Rufaida, Rufaida, Rufaida, kin manta su a rayuwarki, kin manta abbanki da ummanki, ki shiga duniya, kar ki sake haɗuwa." Baraka ya miƙe, "Dad, do something. I hate all this stuff. What is he doing to her? What is she saying?" Dad ya nuna mai kujera alamun ya zauna. Ya koma ya zauna can kuma sai ta shiru. Tana buga kanta a ƙasa sosai. Barak ganin ba zai iya juran gani ba, ya cusa kan shi a tsakankanin kafafun shi yana goge hawaye. Ɗakin ya shiru. Rufaida ta daina abin da take yi. Mutumin ya ci gaba da rera karatun Alkur'ani a gefenta. Ta ɗau minti 30 a haka kafin ta buɗe idanunta ta kalli saman ɗakin, sai kuma ta zabura ta miƙe tsaye har sai da mutanen ɗakin suka tsorata. Ta ɗan yi ƙara ta riƙe cikinta. Osh! Idanunta a rufe ta ce, "Umma, gari ya yi haske, baki tashe ni ba. Baki tashe ni daga bacci ba. Oh, ciki na na ciwo, bana son na yi latin school, muna da test yau." Da sauri Baraka ya ɗaga kan shi ya kalle ta. Baraka ya taso ya zo kusa da ita, "Baby na, are you okay?"
Dokta ya ce cikin zai rage miki ciwo nan da gobe. A hankali ta cire hannu daga cikinta, ta buɗe idonta a hankali tana ƙoƙarin ganin fuskar husky muryar da ya mata magana yanzu nan. Sauke idonta da ta yi akan wani kyakkyawan bature, ga gashin bature, ga wani haɗaɗɗen farin gilashi a idon shi, yana mata murmushi, yasa ta juya tana ƙare ma mutanen ɗakin kallo. Waige-waige ta fara hango ummanta da ta yi akan kujeran ƙarshe ƙarshe riƙe da ƙaramin yaro, yasa ta juya da sauri tana riƙe da cikinta. Ta ƙarasa wurin ta faɗa jikin Umma, ta riƙe ta gam tana kuka. Umma ma kuka da ƙarfi ta ce, "Umma, kalli, kalli," ta ce, "Ouch Umma, ciki na ciwo yake." Sannan ta nuna Barak, "Mom, Dad da Amma, Umma, su waye wannan annan Turawan?" Barak ya zaro ido yana kallon ta, ya tako zuwa gaban kujerar da take, a hankali ya ce, "Rufaida." Murguɗa mai baki ta yi, ta kalli abban ta ce, "Abba, wai waye wannan baturen? Baffa, ina kuka samu Turawa?" Ƙasa babban magana. Aiki ya kwaɓe. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.